Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu kashi na 58 na marubuciya Billy Asfari wanda ni Mama Alim nake karanto muku. Da ƙarfi Umma ta ɗago kai jin muryar 'yarta tilo da ba za ta taɓa manta da ita ba. Yayin da baki ɗaya Sami suka miƙe suna kallon abin da ke shirin faruwa. Ganin mu na neman sandarewa inda take ta saki Little ya sa Fatima karasawa da sauri ta karɓe shi tana kallon ikon Allah. Rashida da tunawayen farin ciki suka jika mata fuska ta fara takowa cikin rashin kuzari, jikinta har wani tsuma yake yi. Cikin rawar murya tana faɗin, "Ummata, ni ce Rashida, ni ce Rahida yarki da ta ɓata." Kafin ta ƙara tuni kafafuwanta suka kasa ɗaukanta, ta faɗa a ƙasa tana kukan da babu shakka za ta iya cewa na farin ciki ne. Haka Umma ga baki ɗaya kasa motsa ta saboda kafafuwanta da suka yi mata nauyi. Sai da ta ji siyaya Maryam sun ce Aisha a tare, sannan ta samu wani irin ƙarfin gwiwa karasawa wajen yar tata da ke jan kafafuwa tana neman isowa inda take. Ta rungume ta tana wani irin kuka mai cike da ma'anoni kala-kala. Ina kika tafi Rashida kika bar mu? Mun yi kuka, mun shiga damuwa mara adadi duk ta dalilin rashin ki. Ina kika tafi baki neme mu ba, kika saka gabaki ɗaya muka bar kowa namu saboda raɗaɗin rashin ki a kusa da mu. Kasa amsa Rashida ta sai sake nanike mahaifiyar take yi. Cikin jikinta tana ji kamar numfashinta zai fita saboda tsabar farin ciki. Da kyar ta samu cikin wata irin murya mai ban tausayi ta ce, "Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri Umma. Son zuciya da biyan buƙatar rayuwa ta sa aka raba ni da ku, aka nisanta ni da farin ciki na, aka nemi salwantar da rayuwata ba tare da an duba halin da nake ciki ba. Sai dai tsananin addu'a ku a gare ni ya kuɓutar da ni na shiga hannu na gari. Ya damƙa ni a hannaye masu zuciya ta gari, babu abin da ya same ni." Ɗago kai Umma ta yi fuskarta cike da hawaye, ta riƙe fuskarta tana goge mata hawayen da manyan yatsunta. "Ki daina kuka ‘yata, mu yi godiya ga Allah da ya sake haɗa fuskokinmu ba tare da ya ɗau ran ɗayanmu ba. Hakika dukkanin bawan da ya imani da Allah ya kuma haƙuri, Allah ba zai tozarta shi ba." "Haka ne Umma, na yarda da Allah shi ke jarabtar rayuwar bayinsa kuma ya musu mafi ƙololuwar sakayya a lokacin da ya mai da dukkanin al'amuransa a gare shi. Na yi kuka mai yawa lokacin da na koma gare ku ban tadda ku ba. Sai dai yau dukkanin kuka na ya ƙare, Umma, tun da gani ga ku. Tare suka juya suna fuskantar alƙibla haɗe da yin sujjada ta godiya ga Allah. Suka jiyo Rashida ta sake rungume ta tana faɗin, "Umma, na yi kewarki." Murya suka jiyo a bakin ƙofa ana faɗin, "Umman ki kaɗai kika yi kewarta wanda a banki ko 'yata?" Jiyawa Rashida ta yi da ƙarfi jin muryar mahaifin nata da ke tsaye fuskarsa jike da hawaye. Yana takowa zuwa gare su yana bin 'yan uwansa da ya gani a tsaitsaye da kuma 'yar tasa tilo. Da tuni ya gama fiddaran cewa za su sake haɗuwa. "Baba," Rashida ta faɗa tare da rugowa da gudu ta tsalle ta haye shi haɗe da rungume shi. Wani irin sanyi ta ji a ranta da ya sa ta rintsa idanuwanta, tsabar jin hawaye na ci gaba da kwaranyowa daga cikin idanuwanta. "Na yi kewarka babana." "Kika ce me?" "Na yi matuƙar kewarka sosai babana." Murmushi ya cike da farin ciki ya sa hannu ya goge hawayen da ke zubowa daga cikin idanuwansa. Sake rungume ta yi sosai tamkar wanda za a ƙwace ta. Ita ma ta luɓa a jikinsa saboda farin ciki. Wannan al'amarin da ya faru ba kaɗan ya sa dukkanin waɗanda ke cikin falon hawaye ba, musamman Baba Balarabe da yayi Maryam da suka fi kowa jin daɗin faruwar hakan. Inda idan aka cire Rashida a cikin ɗakin. Ganin ta ki sakowa daga cikin baban ya sa Baba Balarabe da tuni duk suka hallara a falon jin abin da ke faruwa ya karaso wajen ya dan bigi bayanta kaɗan haɗe da cewa, "To cika min ɗan uwana haka, kada ki ƙara samun shi." Lokaci guda duk suka saka dariya, kowanne na goge ƙwallon da ta zubo mishi. Rungume shi Baba Balarabe yana faɗin, "Me yasa ɗan uwa?" Baba da ya kasa tsaye da hawayen farin cikin da ke masa zariya a fuska ya ce, "Tsarin alƙalamin ƙaddara ɗan uwana." Ɗagowa Baba Balarabe ya haɗe da cewa, "Baka kyauta ba ko kaɗan, kuma kada ka sake yin haka. Ko ka manta cewa mu muna buƙatar ka idan kai baka buƙatar mu? Har za ku yanke hukunci guduwa ku bar mu ba tare da kun faɗa mana ba?" Eh.
Duk da shi ne yaya a kansa, hakan bai hana shi ba shi haƙuri ba. Ya Maryam kuwa ko da ya nufi wajenta, ɗan marin fuskar shi ta yi, hawaye na zubowa, haɗe da cewa, "Za ka sake?" Kafin ya bata amsa ta sake kai mishi wani marin a gefen ɗaya kumatun. Tana faɗin, "Za ka sake guduwa ka bar mu?" Cikin kukan farin cikin irin sanda suke nuna masa ya ce, "Ki yi haƙuri yaya Maryam, ba zan sake ba." Ya sa hannu ya goge mata hawayen farin cikin da ke kwance a kan fuskarsa. Nan fa daɗi ya gyaran murya haɗe da cewa Nan fa daɗi ya gyaran murya tare da cewa, "Alhamdulillah, alhamdulillah, ina ga ya kamata a ce kowa ya nemi waje ya zauna, tunda Ubangiji ya nuna ikonsa yanda yake so a lokacin da yake so kuma a daidai inda yake so. Duk da dai a zahirance wannan abin da ya faru abin mamaki ne da kuma ban al'ajabi a gare mu. Sai dai ba zai kuma hana fahimtar ko me yake wakana a wannan wajen ba, duba da kuma la'akari yanda lokaci ɗaya Allah ya dunkule ahalin da muke tunanin biyu ne a tare da mu ya koma ahali ɗaya. Wannan abin farin ciki ne da kuma murna a gare mu. Don haka ina mai neman alfarma kowa ya nemi waje ya zauna, ko don bakinmu da suka shawo hanya na tsawon awanni. Akwai buƙatar a ce sun ci sun sha kuma sun huta tukunna, sai a ci gaba da tattaunawa." Takowa Babu zuwa wajen Alhaji Ubala, fuskarsa ɗauke da farin ciki mara misaltuwa, ya mika mashi hannu suka gaisa. Murmushi Alhaji Ubala ya tare da riƙe hannun har suka nemi waje suka zauna, yana faɗin, "A gaishe ka mai gayya mai aiki." Juye-juye baba ya fara yana neman Dr. Nura, wanda shine ya je ya kirawo shi ganin abin da ke faruwa. Cike da mamaki ya hango shi a jikin ƙofa ya nade hannayensa a ƙirji, yana tunano ranar da ya fara ganin su baba. Sai ya tuna da muryar Umma da koyaushe idan ta yake tunanin inda ya santa. Ashe ta maman boy ce. Lalle Allah gagara misali ne kuma ikonsa yana da yawa akan komai. Ashe Allah shi ya san abin da ya ɓoye na haɗa wannan zumunci da ya sai ga cikin sakanni ya haɗa su da kanshi. Hakika al'amarinsa abin girmamawa ne, kuma duk wanda bai yi imanin cewa shi kaɗai ke da iko wajen haɗawa da kuma rabawa ba da kuma hanawa da zartarwa, to yana da babban aiki a gaban shi. Da hannu babu ya masa alama da ya ƙaraso daga ciki, sannan ya baro wajen yana murmushi. Dukawa ya yi a gabansa da sauri ya rungume shi yana faɗin, "Na gode sosai, dakta." Rashida kuwa ga baki ɗaya ta nanike a jikin Umma, ta kasa bari ta matsa ko nan da can. So take ta tashi ta riko wa Ammi abinci a shigo da shi, amma ita ma shauƙin soyayya yar tata ya hana ta motsawa a wajen. Gani take kamar in ta sake barin kusa da ita za ta dawo ta tadda ba ta nan. Gashi ba za ta iya barin Ami ta ci gaba da kaiwa da kawowa ita kaɗai ba. Don haka sai ta miƙe riƙe da hannunta kamar wacce za a kwacewa, ta nufi kicin ɗin da ita. Gabaki ɗaya falon suka bi ta da kallo, musamman Darta da yau ya matuƙar ƙara gaskata kamar da ke tsakaninta da Umma da kuma Little da ke hannun Fatima yana zillin ta ɗauke shi. Suna kaiwa bakin ƙofa shiga kicin suka ci karo da Ammi ta ɗauko kulolin. Da sauri Umma ta mika hannu za ta karɓa. Ta ce, "A'a Umma, har kuma yanzu shikenan, wannan aikin ya dawo hannun mai shi. Dama taimaka mini ne kike yi, gashi da alama yau maman bai ba za ta bari ko numfashi ki yi ba." Sai a lokacin Umma ta lura da yanda ta kwakume hannun Rashida sosai. Da sauri ta sake ta cike da jin kunya tana karɓar kulolin daga hannun Ammi, sannan ta bar kicin ɗin. Ganin Ammi na ƙoƙarin ɗauko wasu kayan ya sa Rashida ita ma ta taimaka mata aka jejjera abincin. Kowa ya ci ya ƙoshi. Bayan sun kammala ne aka shiga mai da maganganu, inda Darta ya shiga ba su labarin adadin bayanan da ya wajen neman su da kuma haɗuwar da ya da su a tasha, da irin halin da ya tsinci Rashida a ciki, tare da irin ciwon da Little ya tamkar ba zai rayu ba. Duk da su babba da daɗi sun san da labarin, ta wani ɓangaren yanzu su baba yake yi wa bayanin hakan. Bai hana su yi jim yanzu suka fara jin shi ba. Umma da baba sun zubar da hawaye cike da tausayawa yarsu sosai kafin baba ya mika hannu ya karɓi Little Nuruddin da ke hannun Darta. Allahu akbar. Duk wannan abin da ya faru an yi sa ne saboda kada ka zo duniya ka rayu. Amma da yake kai alkawarin Allah ne, sai da ya tsaro fitowarka ta hanyar jarabtar mahaifinka da mahaifiyarka. Hakika rashin sani ya fi dare duhu.
Sannan alkawarin Allah tabbatacce ne, ko ana so ko ba a so. Ba don haka ba da ban yi kwaɗayin aurar da mahaifiyarka a bigiran da ba a buƙatar ta ba. Duk da dai na san cewa matsalar ba daga mahaifinka ba ne. Ɗago kansa ya haɗe da yi ma datta godiya mara adadi kafin su masu daji ya musu godiya sosai, shi da sauran 'yan uwansa. Mazan suka tashi suka tafi waje domin yin sallah, su kuma matan suka koma ɓangaren Ammi suka yi tasu. Rashida kan bin Umma ta yi ɓangaren ta suka yi sallarsa a tare. Addu'o'i sosai suka yi wanda Umma ta mika godiyarta ga Allah da ya dawo mata da 'yarta lafiya. Bayan sun dawo ne suka zazzauna a falo ana sake mai da hirar yaushe gamo. Can sai Ami da ke zaune tare da su Umma ta ƙara ƙarfin bolum ɗin makekiyar TV da ke liƙe a bango tana faɗin, Alhaji, ga fa maimaicin shirin da kake so na kiwon lafiyar uwar miji da kullum baya wuce ka, na gajiya baka kalla ba. Ab sun fara, daji ya faɗa da maido da hankalinsa ga TV, sannan ya ce, ai ina ga sai dai na hakura wannan karan tunda ba ni da lokaci. Ki saurara, in ya so an jima sai ki maimaita mani, tunda na ga ke ma yanzu kina son shirin. Eh, gaskiya ina so, saboda akwai abubuwa masu muhimmanci da ake karuwa da su a ciki. Ko Umma ta karasa magana tana kallon Umma da ke zaune ita da su yayan Maryam suna hira. Rashida kuwa na can ɗaki ita ma, ita da Fatima da Little. Sosai Ami ta nutsu tana sauraron bayanin da likita ke yi akan wata cuta da matar da ake nunowa wadda ke ɗauke da ita. Suna kuma ci gaba da hirarsu. Yau ta zo ki ga maimaitin labaran jiya da na kira ki na faɗa miki cewa yau ki kalla saboda yana da muhimmanci sosai. Ami ta faɗa tana kallon Fatima da ke fitowa daga cikin ɗaki. Wata irin ƙara suka ji Rashida da ke bayanta ta saki haɗe da cewa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Umma. Gabaki ɗaya duk ta bi ta ruɗe ta kasa yin magana, sai nuna TV take yi. Saboda nuno irin yanayin da yaya Hauwa take ciki ake yi. Kafin ka ce me duk sun mai da hankalinsu akan TV ɗin. Fatima na rirriƙe da ita tana tambayar ko lafiya. Inda suka ga hankalinta ya tashi yasa suka maido hankalinsu ga TV. Su ma suna son fahimtar ko me dalilin da yasa ta firgita haka. Iya kallon da za su yi wa matar da ake nunowa a TV sun yi, amma ba su gano komai ba. Saboda da yawan su ba su ma santa ba balle su gane ta. Ga kuma wannan larurar da ta same ta duk ta canja mata kamanni. Sai da aka ɗau lokaci Ami da ke riƙe da hannun Rashida jikinta na rawa ta ce, Alhaji, ina ga bari a kashe kallon nan domin yarinyar nan jikinta sai rawa yake yi. Har ta mika hannu za ta kashe, yayin Maryam ta ce, a Hajiya dakata, ki bar shi mu ga irin sakayyar da Allah ke yi wa bayansa waɗanda suka cutar da wasu bayan nasa. Wannan matar da kuke gani ba kowa bace ba ce surukar Rashida da ta nemi salwantar da rayuwarta da ta ɗanta saboda son zuciya. Ya Allah, ina godiya a gare ka da kake gaggauta yin wani hisabi tun a duniya saboda sauran bayinka su wa'azantu. Wata irin zabura baba ya haɗe da miƙewa tsaye yana salallami yana kallon Rashida don tabbatar da abin da yayar ta suke faɗa. Jinjina kai Rashida ta shiga yi tana kallon sa ita ma haɗe da cewa, baba, innan mu ce, me ya same ta haka? Tana kuka. Anya Rashida ita ce innar ku fa kika ce mahaifiyar mijinki Nuruddin. Dan Allah ki kalla da kyau, kada ki ƙara tayar mana da hankali. Wallahi baba ita ce, ba zan mantawa da fuskar ta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Amma ina ya Nura ya tafi haka ya bar ina a cikin wannan halin? Wayyo ni Allah, baba, me ya sami ina haka? Duk wanda ke falon binta da kallo cike da mamakin lafuzan da ke fitowa daga bakinta, musamman yayan Maryam da ta soma hasala ganin irin kukan da take yi. Cikin ɓacin rai ta daka mata tsawa haɗe da cewa, da Allah ki rufe mana baki ko yanzu na in tattaka ki a wurin. Mun ji mun gani ita ce, sai aka yi me da zaki dorawa kanki damuwa kike wani kuka? Haba gwaggo, haba gwaggo, uwar mijina fa ce, surukata, kakar ɗan da na haifa. Ta ba zan yi kuka ba tana cikin wannan yanayin? Gwaggo, ki dubi fa yanda ta koma, dubi irin wahalar da take sha. Dan me ba zan tausaya mata ba tunda rayuwa ce ita ma? Rashida, fita daga ɗakin nan kafin na saba miki. Gwaggon take faɗa tana yiwa kan Rashida. Shi ma babba tashi yana faɗa yana cewa, gwaggon ta kike faɗawa haka? Fita daga nan kafin raina ya ɓaci.
A'a Bashar. A'a Bashar, ba da kai take yi ba, don haka ka bar ni da ita. Shiru baba ya haɗu da komawa ya samu waje ya zauna jikinsa a mace. Hakika Ubangiji mai jujjuya al'amuransa ne a duk lokacin da ya so. Yau gashi yarsu da aka so a jefa cikin wani hali a haukatar musu da ita, Allah ya kare ta. Ita kuma wacce ta so hakan a gare ta, Allah ya juyar da al'amarin a kanta. Dama haka rayuwa take yi. Shi ramin mugunta ka haka shi daidai. Kila wata ran kai zaka fada a cikinsa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.